من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ya uwa musulmi, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci mai albarka kuma mai tsarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗewa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka da kuma alkhairi da daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da dukkanin albarka da ke cikin wannan watan, ya karɓi azumanmu, sallolinmu da sauran ibadodinmu, sa'an ya biya muna dukkanin bukatunmu. Daga farko dai, gabanin farawa, yau shine zama na huɗu ko a cikin wannan tafsirin namu, kuma shine kaset na huɗu kenan, domin 1 ga wata, 2 ga wata ba mu yi karatu ba, ba mu fara ba sai 3 ga wata. Da wasu na yada labarai da ƙarerayi, ba ni da lafiya, ina can kaza, ina can kaza, ga shi dai kuna gani na kullum ko? Wannan ya isa ya nuna ƙarerayinsu. Wasu kuma na yada ana neman taimako domin za a kai ne asibiti wuri kaza da sauransu. Duka waɗannan ƙarerayi ne. Ban ce ina neman taimako ko ina ba. Taimako na ina neman shi ne a wurin Allah. Don haka sai mutane su kiyaye da saƙonnin da ke zazzagayawa. Saƙo idan ya zo daga gare ni, ni ke faɗi da bakina. Idan ya zo daga gare ni za ku gani. Akwai kuma a social media da suke tim namu ne da suke faɗi, su suke yada dukkanin maganganu waɗanda suka fito directly daga wurinmu. Amma in ba haka ba, duk abin da aka ji a can wasu wurare ba lalle ne zan gaskiya ba. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Muna cikin bayananmu waɗanda nasu tuntuni ya zamanto na dakatar da bayanan, amma mutane dai sun matsa a isuwa kan abin da ya shafi waɗannan addu'o'in. Jiya muna bayani ne kan al'amarin da ya shafi saɓanin malamai game da ta'ayinin Lailatul Qadri, ko? Tunda mun riga mun san daren na Lailatul Qadri shine daren da aka saukar da Alkur'ani, kuma shine daren da Allah Maɗaukakin Sarki yake bajet ciki. Abinda duk zaka zamo daga nan zuwa baɗi, a wannan daren nan za a rubuta. Ka lissafa kuma ka riƙe da baki 20 zuwa 29 ga Ramadan na bana, nan ne Allah zai rubuta za ka ga baɗi ko ba za ka ga baɗi ba. Sannan in tun waccan shekara an rubuta ba ka ganin Lailatul Qadri ta bana, wani ya mutu tun azumin barakon, tun can ƙarshe, wani bayan sallah, wani ma yana ganin kamar ya sha, jiya ya mutu, wani kuma yau ya mutu, wani kuma yana ce yana ɗaukar rai yanzu da muke karatu, wani kuma gobe zai tafi. Haka tafiyar take gabana a cin madarar Lailatul Qadri. Duk wanda aka rubuta bara zai mutu, wallahi zai mutu. In talaucewa ce kuma, in an rubuta ka bara cikin masu talaucewa, ka jira dai. Ko da yau kana ganin riba na ta karuwa, wallahi ba za a cin madarar Lailatul Qadri na bana ba sai ka talauci. In kuma arziki ne kuma, dole sai ka samu wannan arzikin. Ba wanda ya isa ya hana. Ƙaddara ce ta Allah wadda ya rubuta ta, ya ba mala'iku an tabbatar da ita, Allah ya buga mata stamp, babu wanda ya isa ya canja ta. To muna son mu san wani dare ne domin mu yi kirdadan shi, mu yi ibadodi, sannan ko mu san irin ibadodin da ya kamata mu yi cikin shi, ko mu san yadda ake roƙon shi a cikin waɗannan daren. Muna son mu san wannan. To sai lamarin ya zo ga littattafai wanda duk ya buɗa ya yi karatu zai gani malamai sun ce an yi saɓani, saɓani wanda yake mai girma. Yana daga cikin matsalolin da aka fi saɓani cikinsu cikin addinin Musulunci. Ibn Hajirin a littafin shi na Fathul Bari, littafin shi na Fathul Bari a juz'i na 4 ya yi bayanin an samu saɓanin ayyana wani dare ne. Malamai su yi zance kusan zance 40 da wani abu, kusan zance 46. Wannan ya ce ai ran kaza ce Lailatul Qadri, wancan ya ce ranar kaza ce Lailatul Qadri, wancan ya ce ranar kaza ce. To sai na ɗebo muna ƙalilan daga cikinsu, ƙalilan, domin mai sauri mu wuce wurin. Na farko dai akwai abin da ke tabbatacce kusan har ya waye gari ya zamo ijma'i, shine fil ashr al awakhir min Ramadan, a 10 na ƙarshe na Ramadana. Akwai malamai waɗanda su sun ce kawai ka barta a haka, 10 na ƙarshe na Ramadana nan ne Lailatul Qadari take. An gane wannan? Su sai riga sun buga stamp, shin 20 ga wata ne ko da ɗaya ko da biyu ko da uku har zuwa da tara, su dai ba su ayyane ba, su dai sun ce 10 na ƙarshe. Domin yadda al'amarin ya fara, shi ma kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya zo mishi ne a hakan. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mishi cewa an saukan mishi shi cikin Lailatul Qadari, kuma ya ambata Lailatul Qadari ɗin nan cikin Ramadana yake ko? Shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
To kun ga ana Allah Maɗaukakin sarki ya bayani da kai shi cewa cikin watan Ramadana ne ko?
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ijtihadi, yana ganin cewa goman farko ne. Sai tara sahabbai ya ce a yi itikafi na goman farko. Aka taru sahabban Annabi, aka yi itikafi na goman farko, aka azumci goman farko, aka yi ibadodi cikin dare, aka yi duk abin da ake yi domin dacewa da wannan daren. To sai gashi wahayi daga Allah ya zo mishi cewa ba goman farko ba ne. Don haka shekara ta dawo, Annabi ya ce masa habbai goma na tsakiya ne kenan. Ya lalle ina zaton goma na tsakiya mu yake dado a goma na tsakiya. Aka taru sahabbai kusan sahabi 20 daga cikin manyan sahabban Annabi cikin masallaci, aka zauna aka yi ta kirdadar Lailatul Qadari tun daga 10 ga wata har sai da aka kai 20 ga wata, tun da asuba 20 ga wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita, sai ga wahayi ya zo mishi cewa ai ba cikin goma na biyu ba ne, cikin goman ƙarshe ne. Sahabi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ba mu labari, Abu Sa'id al-Khudri, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi al-Ansar, waɗanda son su alama ce ta imani, ƙin su kuma alama ce ta munafurci. Yace itikafna ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam al-ashr al-awsat min Ramadan. Yace ni dai tare da Annabi mun yi itikafin goma na tsakiya. Ba mamaki lokacin da aka yi goman farko ba da shi ba ko? Amma dai an yi goma na tsakiya tare da shi. Ran da aka cimma 20 ga wata, ba an gama goma na tilas ba, in ji Bahaushe. To da na farko da na tsakiya da na ƙarshe duk na tilas ne. Fakaraja sabihata 20, sai manzo Allah ya fito muna wayo gari na 20 ga wata. Mutane kowa an yi gida da bana tare da Annabi, mun zo mun zauna, ya Allah ya so mu ma mun dace da Lailatul Qadari. Sai Annabi ya fito yake fakatabna, ya muna kuduba, ya muna kuduba, ya faɗa mana cewa lalle lalle ba goma na tsakiya ba ne. Sannan tare da wannan sahabbai da dama sun yi mafarki, sun faɗa mishi, sun ce ya Rasulallahi, mai mafarkin fa Lailatul Qadr ɗin nan ba ta cikin goma na tsakiya, tana cikin goma na ƙarshe. Gabani ya samu nashi wahayi. Kuma kowane sahabi ya zo zai ja manzon Allah lungu su je ce ya Rasulallahi, wallahi na yi mafarkin muna masallacin nan a goma na ƙarshe, Lailatul Qadari ya zo, har ma subahim da aka yi Lailatul Qadari kalimance musalla, aka yi ruwan sama, ana cikin ruwan saman kana ba da sallah, ka yi sujuda, ga kanka ka ɗago da shi cikin laka saboda ruwan waɗanda suke zubowa daga sama. Mun san masallaci Annabi yana da rufi, sai dai rufi ba irin namu na zamani ba ko? Ba rufi ne na aluminium ba, ba rufi ne na zinc ba, ba rufi ne na wani galvanized metal ba, ko kuma wani mai ba, duka ba rufi ne ba irin wannan ba ne, kunnuwan dabino ne. Kun kuga idan aka yi ruwa masu ƙarfi suna iya riƙa zubowa cikin masallaci ko? Don haka sahabbai guda bakwai sun ba Annabi labari. Sai Annabi ya tashi ya taka mimbari ya huɗu ba, ya ce wallahi to Lailatul Qadr yana cikin goma na ƙarshe. Ya ce kuma ga ma wani al'amari, inni ra'aitu Lailatul Qadri. Ya ce ni Allah ma da ya zo aka kamin wahayi an faɗa mini Lailatul Qadr, an ce ran kaza ga wata wannan shekaran shine Lailatul Qadri. Ya ce sun ma'unsituha, sa'annan sai gashi in fito in faɗa muku wane da wane sai ji suna yaya suna faɗa. Na je wajen rabo, ko da na gama rabonsa na dawo na wayoyo haka an mantar da ni. Ya ce amma dai yana ba ku shawara, faltamisuha fil ashril awakhiri, ku neme shi cikin goman ƙarshe. Kuma ko cikin goman ƙarshe ya ce fil wutiri, a cikin wuturi, goman ƙarshen ma wuturinsu za ku riƙa kirtado. Kuma ya ce bancin wannan wahayin da aka zo min da shi, inni ra'aitu anni asjudu fi ma'in wa tsinin, ni kaina kamar yadda sahabban suka yi mafarki, na yi mafarkin gashi ina sujuda cikin ruwa da laka.
Ana ruwan sama kenan ko? An gane? Don haka yake fa man kana takafa, duk wanda yayi itikafi ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tare da manzon Allah, to falyarji, ya dawo a sake wani sabon itikafi, ba a dace ba. Duk wanda ya yi itikafi da ran 11 ga wata zuwa ran 20 ga wata ba a dace da Lailatul Qadr ba, ya dawo a neme ta. Yace faraja ana, muka dawo, wa ma nara fi sama'i qaza'atan, ya ce wallahi ko alaman digon girgije ba mu gani sama. Muka dawo ga baki ɗaya, sahabban da suka yi itikafi tare da Annabi kowa ya dawo. Aka ci gaba zuwa an jima an sha ruwa, ba shi da adara 21 ba, tun da rai 20 ga wata idan ka ci kai azumi na 20, wannan magariba ɗin buɗe bakin da ka yi, to dare 21 ya fara. To daidai wannan lokacin dare 21 ya fara. Aka zo aka yi ta ibadodi a cikin masallaci, aka yi ta ibadodi, aka yi ta ibadodi. Ya ce muka diba cikin sama dai a wannan yinin, wa ma nara fi sama'i qaza'atan, ba mu ga koda wani ƙaramin girgije ba, ko wani ɗigon girgije ba mu gani cikin sama ba. Amma nan take kusan asuba, faja as-sahabatu, sai muka ga wani irin girgije ya zo mai duhu. Fa matarat, wannan girgijen yayye ruwa, hatta sala saqaful masjid, har sai da rufin masallaci ya riƙa kwararuwa da ruwa. Wa kana min jaridin nakhali, alhalinku a wannan lokacin ya kasance ne daga kunnuwan itacen dabino. Wa uqimati salatu, aka yi iqama, aka tsayar da sallah. Wa ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yasjudu fi tini wal fil ma'i wat tini, yana sujuda a cikin ruwa da laka, kamar yadda manzon Allah ya gani, kamar yadda sahabi bakwai ya gani. Yace hatta ra'aytu athara tini fi jabhatihi, har sai da na ga kufan laka gashi a cikin goshin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yasa wasu malamai suka ce ai to magana ma ta ƙare kenan, dare 21 ne ko? Wasu malamai suka tafi akan haka. Ɗalibai Imamu Malik sun yi ruwayar wannan hadisin. Hadisin ya gangaro daga hannun Imamu Malik, sai zan sun samu saɓani cikinsu. Wasu suka ce a'a, lokacin da aka yi waɗannan ruwan na sama ba dare 21 ba ne, sai da aka ƙara kwana biyu ana itikafi, sa'an nan ne daren 23, sa'an nan ne aka yi waɗannan ruwan. Ina fata an fahimta. Cikin tasu ruwayar su haka suka faɗi. Daga cikinsu akwai Imamu Shafi'i. Mun san Shafi'i ɗalibin Malik ne ko? Imamu Shafi'i ɗalibi ne ga Imamu Malik. Imamu Ahmad ɗalibi ne ga Imamu Shafi'i. Isnadin su ma yana cikin isnadi mafi inganci ko? Wa qad akhadha bihi qaumun faqila malikun an nafi'in bima rawahu nasiku maulahu waqtar haisu anhu yusnidu ash-Shafi'i qultu wa anhu Ahmadu. Don haka Imamu Shafi'i ya ruwaito ce ai dare 21 ne. Shi ya zauna tare da Malik, ya haƙaƙi hadisin, ya gano ai Imamu Malik ya karantar da su hadisin ne cewa dare 23 ne. Haka ma Yahya bin Bukair shi ma ya ce ya ga haka. Wasu manyan ɗalibai daga cikin ɗan makarantar Malik suka ce a'a, mu dai abinda muka fahimci abinda Malik ya faɗa muna shine dare 21. Daga cikinsu akwai Abdullahi ibn Maslama bin Qanabin Alqanabi, sannan akwai su Abdurrahman bin Alqasim wanda aka fi sani da ɗan Kasimu ko, sannan akwai Abdullahi ibn Wahab, wayanda suna cikin turakun makarantar Imamu Malik da jama'a mai yawa sun ce lalle 23 ne. Kun ga har yau dai saɓani kenan yana nan tsaye. To jama'a farko suka ce dai goman ƙarshe shikenan ka hutar da ranka. Ko manzon Allah daga zaran goman ƙarshe ya zo yakan koma masallaci ya tsuke ɗamarar shi, ya ƙaurace ma matan shi, bai koma saduwa da matan shi, bai koma a'a. Duk yawan ibadan manzon Allah zai riƙa ƙara lillinka yawan ibada, duk yawan alkhairi annabi zai ƙara yawaita lillinka alkhairi.
Haka annabi yake yi duk lokacin da waɗannan 10 na ƙarshe ɗin suka zo. Wanda kai ma haka ya kamata ka yi. In goman ƙarshe ya zo, ka rage ma kayanka tsada. Ba ka iya zuwa masallaci kila ka yi itikafi ko? Abin yana iya yi maka wahala. Ga dai nauyi nan, ga nauyi nan, nau'i daban-daban, wani bai iyawa. Sannan musamman cikin irin yanayin da muke ciki yanzu, ciyar da iyali ma abin yana da wahala ko? Wani bai iyawa. To ka yawaita alkhairi. Duk alkhairin da kai yawaita, kai aikata a cikin wannan daren, duk alkhairin da Allah zai riƙa lillinka shi linkin ba linkin, linkin ba linkin. Yanzu alal misali, cikin 10 na ƙarshe ɗin nan, kullum safe gidanka a samu mutum 10 abinci. Idan an samu mutum 10 abinci, almajirai ko kuma wasu waɗanda suke mabukata, waɗanda ba su da gata, ka ba su su yi buɗe baki, su yi suhur. Ka ɗauki nauyinsu a wannan azumin ko? Kullum safe ka sa a yi ma mutum 10 haka a matsayinka na mai hali. To mun san kuma kowane kyakkyawan aiki yana a daidai da 10 kwatankwaci ne ko? To amma ita sadaka ba 10 kwatankwacinta take ba. Allah cewa linki 700 ne. Masalul ladina yunfiquna.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ladaka idan ka yi sadaka cikin an yi maruwa, kai kafi kowa rashin samun dace, kai kafi kowa rashin samun dace, sadaka ka bata samu karɓuwa sosai ba, kai ke da lada 700. Za a lunka ma sau 700. Don haka ka ciyar da mutum 10, kaga ga normal day wanda ba lailatul qadari ba, mutum nawa za a sama? Mutum 7,000. Mutum 10 ka ba abinci kullum. An gane? Yau ka ba mutum 10 abinci, za a lunka ka ba mutum 10 har sau 700. Mutum nawa kenan? Mutum 7,000 za a rubuta kaciyar yau, ko da babu mutum lailatul qadari. To in kai na lailatul qadari, mutanen nan za a sa ka ciyar da su ne har wata 1000. Lailatul qadr khair.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Lailatul qadr ya fi alkhairi bisa ga wata 1000. To a ce Allah ya yi maka rowa ma ko anan, kuma ya tsaye maka da shi cewa a matsayin wata 1000. Sannan kowane wata kwana nawa yake yi? 29 ko 30. Annabi ya ce wata 29 ne ko 30. To shi ma an yi maka rowa, an ce an ɗaukan maka mutum a 29 aka bar maka. Kaga ko ina dai minimum aka baka ko? To wata 1000, ko wani wata kwana 29 har sau 1000, nawa kenan? 29,000. To sau 7,000, mutanen nan da ka ciyar su 7,000, za a lunka ma ka ciyar da mutum 7,000 sau 29,000. Kenan ka ciyar da mutum miliyan 203. In an ɗaukan maka watanni a kwana 30 kuma ka ciyar da mutum miliyan 210. Don haka za a rubuta maka ka ciyar da mutanen jihar Sokoto su duka, ka ciyar da na Kebbi su duka, na Zamfara su duka, na Katsina su duka, na Kano su duka, na Jigawa su duka, na Kaduna su duka, na Naija su duka, na Gombe su duka. Najeriya gaba ɗaya ka ciyar da ita kai ɗai. A saurara, a saurara. Don haka yinin kiyama za a gane ka ka kwaso mutum miliyan 210 sun biyo bayan ka. Annabi ya ce shi kuma wancan fa, a ce al'ummar ka ce, talakawa ne cikin al'ummar ka ya tausaya ma yawan haka ya ciyar da su cikin watan Ramadana.
Allah Maɗaukakin sarki alhali ya fi kowa sani ya tambaya a ce ai kai ka ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, to ya ji tausayin bayan ka ga sunan musulmi masu azumi, ya ciyar da su da 'ya'yansu, to ga kuma su ne kaga taron sunan. Shin me kake tunani ga kanka gobe kiyama idan ka samu kanka cikin irin wannan yanayin? To ina ga mai kuɗin da ke iya ciyar da mutum 100, ina mai iya ciyar da mutum 1000, kuma wanda aka wa ruwa fa aka tsayar da sadaka ta akan mutum 700, ko wani mutum ɗaya a matsayin mutum 700. Don haka waɗannan 10 na ƙarshe ka yawaita aikata ayyukan alkhairi mana. Duk abin da ka aikata da ka dace da lailatul qadari shikenan. Sannan abin mamaki ba nan suka tsaya ba, na lailatul qadari ɗaya ne suke yawan mutum miliyan 203 zuwa miliyan 210, su kuma na yawan sauran kwanakin da ba lailatul qadari ba fa cikin 10 ɗin fa, su ma fa wani adadi ne mai yawa. Ashe ga alkhairi ga albarka tana biye da mu, muna ta kashin gudu ko? To ɓangaren malamai suka ce lallai 10 na ƙarshe ne, kuma lallai ne maganar da suka faɗi haka ne. Sannan wannan hadisin da na karanta shine hadisi na 2016 a cikin Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa. Kuma yan mai unhani da shi masu 21 su ma sun fidda tasu madogara ko? Su ma masu 23 sun fitar da tasu madogara, suka ce to a aje wannan ruwayar, a ɗauko wata ruwaya ta daban wadda ba ta Abu Sa'id al-Khudri ba, a ɗauko ta ta daban cewa dare 23 ne. Annabi daren 23 ya fito ya ce musu kai, a wannan daren na yi mafarkin asuba na yi an yi ruwan sama, na yi sujuda cikin laka saboda ana ruwan sama, kuma aka zo daidai wannan lokacin aka yi ruwan sama, manzon Allah ya yi sujuda cikin laka. Don haka waɗannan malaman suka rantse da Allah suka ce lailatul qadari dare 23 ne. Ba nan ta tsaya ba, wasu malamai suka ce a'a ba dare 23 ba ne, dare 25 ne. Suka ce to ai manzon Allah ya faɗa muna radda aka saukar da Qur'ani dare 25 ne. Inna anzalnahu fi lailatul qadri ko inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
To Allah ya ce ya saukar da shi cikin lailatul qadri, dare wanda yake mai albarka. Ya ba da shaida, Allah ya ba da certificate. To kuma annabi ya ce daren nan da aka saukar da shi daren 25 ga wata ne. Sannan hadisi ne Hasan, yana cikin al-Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani. Ga littafin al-Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani, mujallad na 3, hadisin yana ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa lallai Ƙur'ani ya sauka ne a daren 20 da nawa, 25 ko 24 ga wata da dare, an kai azumin 24, ana fuskanta 25 a wannan daren ne. Har Abdullahi bin Abbas marwaci wannan hadisin ya ce wata rana cikin dare ina bacci a gidan annabi, kusa ga annabi, dare 25, 24 ga wata dare da dare mun kai azumi 24 da dare, shine dare 25. Ya ce kamar Alhamis a ce daren Juma'a ko kamar daren sallah, ai mun san abin da ake nufi. To 24 da dare shine dare 25. Ya ce ina bacci ko da na lalaba hannuwa na haka cikin wannan daren na yi mafarkin lailatul qadri, ko da na lalaba hannuwa na haka sai na riƙo kafan manzon Allah yana tsaye yana sallah. Aka samu malamai irin su Abdullahi bin Mas'ud masana alqur'ani, irin su Imamu Amiru Sha'abi, irin su Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri, irin su Imamu Qatada, suka ce wallahi dare 25 ne. Su da lokaci ya zo ba su ma kai, su dare 25 za su je direct. A wannan lokaci aka saukar da alkur'ani. Ina fatar an fahimci wannan. Haka ma jumhur na malamai suko waɗanda yan kakkasa malamai kashi 100, kashi 80 sai suka ware suka ce dare 27 ne. Suka ce hadisan da suka zo suna maganar dare 27 sun fi yawa.
Annabi ya ce Lailatul Qadari, sahabi ya fi sahabi a lissafa, suna da matuƙar yawa waɗanda suka zo suka ba da shaidar Annabi ya ce su kirdadi Lailatul Qadari dare 27. Har aka samu ma wata ruwaya ga Imamu Shafi'i, ga Imam da malamin shi Imamu Malik, sannan da Abu Hanifa, suka ce a kai dare 29 ne. Kun ga dai wuturin nan na goman ƙarshe kenan, yana cikin goma na ƙarshe ko cikin goma na ƙarshe wuturi 21 ko 23 ko da 5 ko da 7 ko da 9. Daren 29 shine in ka kai azumin 28 ka kammala azumi, kana buɗe baki, daga bakin wannan buɗe bakin zuwa huduwa alfijiri. An gane? Har alfijirin yahudu wannan lokaci ake magana. Don haka Lailatul Qadri ba rana ba ne. Mafi alkhairin dare shine wannan daren na Lailatul Qadri ko? Mafi alkhairin yini fa wanne ne? Yawmu Arfa, ranar Arfa. Don haka ka kiyaye ranar Arfa, ɗau azumi yayi ta yi, kaga ta babu saɓani da yawa ko? Shi kuma goma na ƙarshen Ramadana wuturinsu yi ta yi. Ka gani Imamu Malik ma akwai maganganun da ya kawo na wasu lokuta, kuma ya ƙara ya mai da lokutan kusan guda huɗu. Ribauci waɗannan lokutan, ja ribauci waɗannan lokutan. Idan ka ribauci waɗannan lokutan, wallahi shi kenan. A cikin tafsirin Suratul Dukhan, ga littafi na Imamu Malik mufassiran, tafsirin Imamu Malik ne aka har hada guri ɗaya. Gashi Imamu Malik ya tabbatar da waɗannan maganganun, waɗannan lokutan, ya ce sa su gaba, ka je kai ta roƙon Allah, kada ka zama wawa, ka saki baki kana ta hansari, kana ta minshari, kana bacci. Allah na rabon arziki, Allah na rabon ajali, Allah na rabon gashi nan, amma kai kana nan bacci kawai kake ta shara. Kila ma kana cikin waɗanda za a cewa su mutu baɗi, Allah ya ce wa mala'iku to na ƙara mai shekara 30 sama. Idan Allah ya ƙara kuma wa isa ya rage? To cikin waɗannan malaman kowannen su ya kawo hujja, kowannen su ya kawo hujja. Wanne ne rajihi, wanne ne ya fi ƙarfi? Ni a da can na tafi akan cewa tun da direct waɗancan ana cewa ku yi kirdado ko kuma na ɗauka ma 25 ne. To daga baya sai ne aiki irin na manyan malamanmu, irin su Imamu Daril Hijira, alimul Madina, irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Ahmad da sauransu. Inni qad ra'ayal yawma fa'at rukuhu gadan ko yau yana iya ganin ra'ayi, gobe in aje shi, gobe in ga wani ma, jibi in aje shi. Ni kullum lalabe nake ina gaskiya take. Sai ne a iya nawai sai na ga wasu malamai su kuma sun ɗauka sun ce yi ya kai na caccanzawa daga shekara zuwa shekara. Lokacin Annabi an gane shi dare 21 aka yi sallah cikin laka, an gani 23. Shekarar da aka saukar da Alƙur'ani, an saukar da Alƙur'ani ne wani yana 25. Annabi lokacin da Annabi ya hau mimbari ya ce ku yi kirdado dare 27, jama'a mai yawa ta ji, jama'a mai yawa ta ji, ta riƙi wannan shekara kuma 27 ne Lailatul Qadar din ya zo. Don haka yi yake yana jujjuyawa. Da haka ku nemi Lailatul Qadar din cikin goma na farko ko goma na ƙarshe. Kuma ko goma na ƙarshe Annabi ya ce fi sab'il awakhir, a bakwai da suka rage. Kaga sai ɗebe muna na 21, ba mamaki ba za a koma samun 21 ba. An fahimci wannan? Ya ce ku neme ta cikin bakwai na ƙarshe, bakwai na ƙarshen wuturi da baki 23 ga wata kenan ko? Da bakin na 23, da bakin na 22, don wata kwana 29 ake ɗauka zai yi, da baki 22. Ina fata an fahimta. Shine dare 23, dare 25, dare 27, dare 29. A kowace shekara jujjuyawa yake yi.
Don haka ba mamaki bana mu gan shi 25, ko mu gan shi da 7, ko mu gan shi da 9, ko mu gan shi da 3. To me zai hana ka tsuke da marakatun ma ana cewa an cimma 10 na ƙarshe? Me zai hana ka tsuke da marakatun ana cewa 10 na ƙarshe ga su sun zo shi kenan? Ka yawaita aiki ibada. Sallar da za ka yi a wannan daren na Lailatul Qadr kurum in kan lissafa ta za ka sha mamaki. Wallahi wannan sallar in kan lissafa ta za ka sha mamaki. Dare ne wanda ya fi wata dubu, khairun min alfi shahar. Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fihi. Mala'iku da aro mala'ika Jibril ruhul amin ko shine a ruhu nazala bihi.
نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
To kaga
بلسان عربي مبين.
Kaga a ruhu Qur'ani ya tabbatar muna ko cewa shine mala'ika Jibril sukan sauka, sun fi ƙasa yawa, mala'ikun sun fi yawan ƙasa. Ka ƙidaya ƙasa, in za ka ƙidaya ƙasa za ka iya ƙidaya su. Kuma gaisuwa suke taima mutane. Ba mamaki ka haɗu da mala'ika Jibrilu ya ga yadda kai ko? Ga mala'iku nan sauka kawai suke ta yi. Dare ne wanda yake mai albarka, dare wanda yake mai alkhairi da yawa. Bari in baka misalin sallah cikin wannan daren. Ya sallah cikin daren Lailatul Qadari take? Ka samu Lailatul Qadari ka dace da shi kana sallah, shin yaya take? Kai sallan nafila ka samu magariba, isha'i zuwa asuba. Wasu na cire asuba su ce ba ta ciki, iyaka magariba sai isha'i. Wasu kuma na kawo asuba su sata saboda bambancin fahimtar larabci. Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha ko?
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر.
Hatta matla'il fajr. Wajen fassara hatta, hatta shin tana da ma'ana ta intiha'il ghaya? Ta zo ne li intiha'il ghaya, cewa alfijir na ketowa Lailatul Qadari ya kare kenan, asuba ba ta ciki ko? Ko kuma a'a, tana da ma'ana ta ila, ko kuma tana da ma'ana ta ma'a, afwan, ma'ana ta ma'a. Aya alwala ta tabbatar muna da haka. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Kaga ila wani lokaci takan ɗauki ma'ana intihai, takan ɗauki ma'ana ta ma'a. Mala'iku suna kama saukowa har alfijirin ya sauko, suna nan suna ta saukowa. Kaga sai ka samu ka yi sallar asuba ka gama, alhalin kasancewar mala'ikun ba su gama sassaukowa ba ko? So in kan lissafa, bari in baku wannan statistics na rayuwarka ka ji. Kullun safe kana sallah ta khamsu salawat, salloli na farilla, sallah nawa kake yi? Kana sallah biyar. Ga shekarar musulunci wadda take da kwana 354, sallah nawa kai ma Allah kenan? 3 times 5 times 5 times 354 ko? Zai tashi 1770 kenan. 5 multiply by 354 zai tashi 1770. Kai ma Allah sallar farilla 1770. Ga wata fa, to ai watan kala biyu ne.
Akwai mai 29, akwai mai 30 kenan ko? Ko ba haka yake ba? To wata mai 29 za ka ce kai 5 times 29 zai tashi 145. Sallah 145 ta farilla kawwa Allah a cikin kowane wata mai 29. Mai 30 kuma 5 times 30 zai sauƙi, zai tashi 150, 150. Kaga sallolin da kake yi ko? To wanda yake ya shekara 100 duniya, wanda yake ya shekara 100 duniya, sallah nawa yayi ma Allah? So nawa yayi ma Allah sallah wanda ya shekara 100 duniya? Yayi ma Allah sallah sau nawa ya shekara 100 duniya? Sau 177,000. Sallah 177,000, dubu ɗari, kamar a baka naira 177,000. To haka sallah 177,000 kai ma Allah idan ka shekara 100, kuma ka fara sallah torar da aka haife ka ko baka bar ta ba har da kan mutu. To amma a lailatul qadari fa, a lailatul qadari sallar da za ka yi ma Allah idan ka lissafa ta abin zai baka mamaki. Musamman ma a ce kana garin Makka kuma kana cikin masallacin Ka'aba, la haula wala quwwata illa billah. Wanda ya je aiki a hajji yana masallacin Ka'aba, wado in takaita lissafi, bara na yi lissafi wasu sun ce su ai sun zo kawai ne an dai zaune tare da su, ba su fahimci abin da ake faɗi ba. Shi yasa nake tsallake duka inda aka cewa multiply by kaza, divide by kaza. To wanda ya yi sallah a masallacin Makka daren Lailatul Qadari, daren Lailatul Qadari a masallacin Makka, to za a rubuta mishi ya yi ma Allah sallah biliyan 1, biliyan 14, sallah biliyan 14 da miliyan 750, biliyan 14 da miliyan 750. Tamkar dai ya yi sallar shekara miliyan 8. Za a rubuta mishi ladan ya yi sallar shekara miliyan 8 da dubu ɗari uku da talatin da uku da ɗari uku da talatin da uku da ɗigo uku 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 uku. So ka dubi yadda wannan dare yake da albarka, ka dubi alkhairin da ɗan adam yake samu cikin wannan daren, musamman wanda Allah ya ba dama ya kai Makka, ya kai masallacin Kaba. Ato da yawa suna hotel ana can ana sallan mako, suna hotel ana can ana sallah, kuma ba ko sai ka kwana masallacin ba. Wannan 10 na ƙarshen kullum ka tsaya a yi sallan tarawihi tare da kai, da radda liman ya fara har zuwa ya ƙare. Da ya ƙare za a rubuta maka cewa kana nan kana yi. Je yi bacci, za a rubuta maka kana nan kana yi har gari ya waye. Ka tsare wannan ka gani. To balle na gama sallan sai in biɗi wuri in kwanta in yi bacci, ni da ke da tule addu'o'i ga sunan, ni da zan roƙi Allah ga ibadodi nan daban-daban. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya san salon ya miƙe cikin dare ya yi ta yi har subahin. Shi da shi zai fara ƙwanƙwasa ƙofar aljanna a ce wane ne, ce Annabi Muhammad ne, a ce kai aka ce a buɗe ma, a buɗe mai, wanda shi ne farkon ɗan aljanna. Allah bai halicci mutum ba, bai halicci aljani ba, bai halicci mala'iki ba, bai halicci wata halitta wadda ta kai daraja ko wadda ta kai girma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka cikin waɗannan daruruwan tashi tsaye kai ta ibada. Akwai waɗanda ibadodinsu sun fi na wasu ƙarfi.
Cikin wannan daren waɗanda suke cikin masallacin Ka'aba ba za ka yi tunanin kacin musu ba, domin girma da daraja na wannan ɗakin na Ka'aba, domin girma da daraja na wannan masallacin na Ka'aba, domin girma da daraja na Maqamu Ibrahim, domin girma da daraja na abubuwan da suke kewaye da shi, abubuwan da suke kewaye da wannan wurin, girma da darajarsu ya hana ya zama ta kai kuma kana cikin garin ku Sakkwato kana ta mai shari, ko kuma kana cikin masallacin garin ku kana sallah, ya zan za ka iya riskan daraja ko ladan waɗancan.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Shine ɗakin farko na ibada Allah da aka taɓa ginawa bisa doron ƙasa, ɗakin farko. Sannan a daidai nan inda yake, idan ka je sama akwai Ka'aba sama tana daidai da Ka'aba ƙasa. Kullum akwai mala'iku waɗanda suke ɗawafi ga wannan Ka'abar, wadda Allah Maɗaukakin sarki har rantsuwa da ita ce Alƙur'ani, wal baitil
والبيت المعمور.
To wannan Baitul Ma'mur shine Ka'aba sama, mu kuma nan Ka'abar mu ta ƙasa. Don haka baka tunanin mutum yana daidai da ɗakin Ka'aba, kai kuma kana cikin Wamako, ko kana cikin Bodinga, ko kana cikin Bodin Lela, ko kana cikin Gwadabawa, ko kana cikin Gada, ko kana Kano, ko kana Kaduna, ko kana Bayelsa, ko kana ina, ko kana ina, a cikacin mishi ko? Darajar wurare ba daidai suke ba. Wani wuri a bisa doron ƙasa ya fi wani wuri daraja, wani wuri ya fi wani wuri daraja. Akwai wurin da shine mafi sharrin wuri a doron ƙasa, zan faɗa muku shi yau ko kuma cikin karatun nan in har yau ba mu samu damar faɗin shi ba, ba mu cimma gurin ba. Shi a mafi sharrin wuri a cikin ƙasa. Kowane gari yana da mafi sharrin guri, kuma ko sannan duniya gaba ɗaya an game an yi total, akwai ko mafi sharrin guri a duniya. Don haka wurare darajar su ba ɗaya ba ce. Ka ɗauki masallacin Ka'aba, ka ɗauki masallacin Baitul Maqdis, ka ɗauki masallacin Annabi, babu inda za ka iya kwatantawa da su a bisa doron ƙasa. In ka fara da Ka'aba, nan ne aka fara tafiya Isra'i da Annabi ko? Subhanallazi asra bi abdihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Tafiya ce mai albarka wadda ba a taɓa tafiya mai albarka irinta ba, tafiya mai tarihi wadda ba a taɓa irinta ba, tafiya ta tiriliyoyin kilomitoci wadda ba a taɓa yi ba. Daga masallacin Ka'aba aka fara ta, aka je masallacin Baitul Maqdis, sa'annan aka je saman saman ta bakwai, inda duk da mala'ika Jibril sai da ya yi tsaya ya ce, ya Muhammad, ni an wuce inda ke ikona, an wuce matsayina, yanzu kai ɗai cikin bayan Allah gaba ɗai, halittar Allah, kai ɗai ka isa ka wuce wannan gurin. Annabi ya wuce, ya yi zance da Allah ba tare da tafinta ba. To wannan tafiyar an zaɓi masallacin Kaba, minal masjidil harami, daga masallaci mai alfarma ko ilal masjidil aqsa, zuwa ga masallaci al-aqsa. Kaga a zaɓi masallacin ɗai ya nuna maka wani irin masallaci ne. Sannan wa ya gina masallacin? Masallacin unguwarku wani Alhaji ne ya gina shi, masallacin wancan wurin wane ya gina shi, masallacin wancan wane ya gina shi. Wa ya gina masallacin Kaba? Wa iz yarfa'u Ibrahima.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Khalilur Rahman, Annabi Ibrahim, maji daɗin Allah, shi Allah ya zaɓa da ɗan shi Annabi Ismail su zo su yi aikin ginin wannan masallacin na ainihin wannan ɗakin na Ka'aba ko da ma masallaci, su suka asasa shi, su suka gina shi. Ka san girman masallacin, ka san girman wanda ya gina shi. Wanda ya gina shi, Annabi Ibrahim, shine cikin 'yan adam kaf babu wanda Allah ya ambaci sunan shi sarahatan cikin Ƙur'ani tamkar shi. Allah ya ambaci sunan Annabi Ibrahim sama ga sunan kowa cikin Ƙur'ani. Sannan duk duniya babu wanda yake da kama da Annabi Ibrahim, kama ta siffa da kama ta ɗabi'a, kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma duk duniya babu wanda an ka ce ma annabi yi kwaikwayo da wani in ba Annabi Ibrahim ba. Qul.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
To ku duba ku gani, sannan garin Makka Allah ya yi rantsuwa da shi ko? Allah ya buga rantsuwa da shi.
البلد الأمين.
Ai la uqsimu bi hadzal balad, nan zaka fara.
الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Allah ya ce la uqsimu bi hadzal balad, ba sai na rantsuwa da wannan garin ba. Ko mu mutane muna da irin wannan, sai ce ba sai na rantsi maka da Allah ba. Me nake nufi? Ina nufin ine maka rantsuwa da Allah. To Allah ya ce la uqsimu bi hadzal balad. Allah ya girmama garin. Ka duba ka ga girman garin na Makka da masallacin na Kaaba. Sannan ka duba tare da shi kuma akwai rijiyar Zamzam tana nan ko? Ka dibi albarkan da ke cikin rijiyar Zamzam. Sannan ka dibi masallacin, ka ga akwai makamu Ibrahim, dutsen da Annabi Ibrahim ya yi scaffold da shi yana ginin ɗakin Ka'aba. Saboda matsayi da girman Annabi Ibrahim, dutsen ya fara narkewa har sai da ya fitar da tsawon Annabi Ibrahim. Allah madaukakin sarki ce ku kuma ku riƙi wurin nan gurin sallah, wanda duk ya yi ɗawafi ya zo nan ya yi sallah. Summa auhayna.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
Wattakazu. Wattakazu min maqami Ibrahim.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Don haka Allah ya ce wattakizu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi wurin sallah a maqami Ibrahim, ku riƙi wurin sallah. A wata ƙira'a wattakazu, bayan Allah ya ce su riƙa, kuma wattakazu suka riƙa ɗin, ba su bari ba, kuma har yau ba a bar sallah a gurin ba ko? Don haka ka diba ka ga girman wannan gurin. Sannan ga ainihin wannan dutsen Hajarul Aswad cikin masallacin Ka'aba yake. Mu dubi darajar shi, da aljanna aka ɗauko shi. Annabi Ibrahim na ginin ɗakin Ka'aba aka bashi, aka ce ka ɗora shi daidai guri kaza, daidai rukunu Hajiril Aswadi, nan aka bashi ya ɗora. Dutse ne fari tas. Lokacin da aka kawo shi duniya, duniya babu inda ake buƙatar hitila, gaba ɗaya haske duniya, gaba ɗaya haske duniya, babu inda ake buƙatar fitila, babu alluran ka da za ta faɗi cikin dare ka neme ta.
Da kadiwa za ka ganta saboda hasken wannan dutsen da kyalkyale. Sawwadahu khataya ibn Adam. Annabi ya ce zunuban 'yan Adam suka mayar da shi ya koma baki, har aka komo kiran shi Hajarul Aswadi. Annabi ya ce ya kutu min ya kutatil janna, wani ya kutu ne daga cikin ya kutocin aljanna. Ka dibi darajar masallacin, ka koma karatunmu na Suratul Isra, ka ɗauki ɗai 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 siffofin abubuwan da ke cikin masallacin, ka dibi darajar. To shiga cikin wannan masallacin, akwai ibadodin da za ka yi, akwai addu'o'in da za ka yi, waɗanda annabi ya ce wallahi in an yi Allah ya karɓa. Ni ko in annabi ya ce wallahi abu kaza ne, to in an tara mini dukkanin sojojin duniya na sama da na ƙasa, wallahi haka ne. In na faɗi zan faɗi kuma zan yi rantsuwa haka ne. Tun wa ya faɗi? Annabi ya faɗi. Ya taɓa ƙarya? Wa ma yantiqu anil hawa.
Yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Inda bai jiya daga Rabbul Alamin ba, wallahi ba zai faɗi ba. Don haka ga adoyi nan, a yi tsaye bakin nan, a yi ga ruwan Zamzam a sha kuma, ga kuma lokaci dai ana ta gwadi tun ɗazu. An ɗauko karatun da zafi, amma kuma ga lokacin ya muna hali ko? Amma ai ko gobe rana ce, a yi haƙuri. A yi haƙuri, za mu ji har addu'o'in da za mu karanta insha Allahu ta'ala. Akwai bayanai daban-daban da aka rubuto waɗanda ake son a gabatar zuwa ga mutane. Wata mata dai a Kano ta kawo gudunmuwar ƙur'ani 10, ƙur'ani guda 10 ko butoci alwala guda 10 da manyan robobin zuba ruwa da dai sauransu. Tana roƙon Allah uwan musulmi su taimaka a mata addu'a mijinta wanda Allah ya marasuwa, Allah ya gafarta mishi. Kun ga irin wannan ita ce mace ta gari. Irin wannan macen ba a barinta, nan take tana cika idda kawai a samu wanda zai aure ta. Kuma wajen auren nata ma ya kasance sai a yi ƙuri'a, sai a yi jiwa ƙuri'a. Na roƙi Allah ya yi mazuri a ki albarka, ya gafarta ma iyayenki kuma ya gafarta wa mijinki. Wata mata ta ba da ita ma sadakar 10,000 a yi mata addu'a, Allah ya gafarta ma iyayenta, Allah kuma ya yi mazuriya ta albarka, ya yi ma rayuwar ta albarka. Sa'an nan mahaifi Abdulkayyum da yana can asibiti har yau, ana na ana ta ƙoƙarin da ake yi. Muna roƙo Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Da sauran marasa lafiyar mu daban-daban, wasu na gida, wasu na asibitoci, duka Allah ya ba su lafiya. Sa'annan akwai wata mata daga cikin iyalan AA Gwandu wadda ita ma ta aiko a yi ma mijinta, a yi ma mahaifinta addu'a, wanda wannan ba ita ya kamata ta ce a yi ma AA Gwandu addu'a ba a jihar Sokoto. Profesa AA Gwandu babban mutum ne wanda ya yi abubuwa daban-daban daban-daban, wanda ina cikin waɗanda suka taimaka suka kuma ba da goyon baya aka sa ma masallaci suna masallaci AA Gwandu. Babban mutum ne wanda ya yi aiki ƙwarai da gaske, wanda ya bi tarihin shi da rubuce-rubucen shi zai san kowa ne shi. Na roƙi Allah ya gafarta mishi. Ya Allah ka mai da kabarin shi ya koma wani lambu daga cikin lambunan aljanna, kuma ka ƙara wa zuri'a shi albarka. Iyayenmu da kakanninmu da suka riƙa mu gidan gaskiya duka Allah ka gafarta musu. Sannan mun samu labarin rasuwar wani babban malami yau wanda sananne ne, dattijo ne, duka sun ba da rayuwarsu dai ga ayyuka na addinin Allah, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir na biyu.
Mataimakin Sheikh Sani Yahaya. Ban samu labarin da sauri ba ni kaina, saboda ina na dan shiga asibiti kuma da sauransu dai. Don shi ne ya jinya mai tsawo shi ma kuma ga shekaru. Ina roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya mishi rahama. Dukkanin marigayenmu Allah ya musu rahama. Mutanen gabashin Sokoto da kuma yankokan jihar Sokoto, Kebbi da sauran yankin arewa inda ake ta cutar da mu tsakanin amfani da Boko Haram da kuma amfani da waɗannan bandit ko banditry, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo zaman lafiya da aminci a waɗannan yankukan. Allah, arewan Najeriya da Nijar da dukkanin sauran ƙasashen musulmi, ya Allah ka kawo muna zaman lafiya, Allah ka kawo muna ci gaba, Allah ka ba mu ɗaukaka sama ga Yahudu, sama ga Nasara, sama ga dukkanin kafuran duniya. Ya Allah ka ƙara muna buɗi, ya Allah ka ƙara muna buɗi, ya Allah ka ƙara muna buɗi, ya Allah ka tsare mu, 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 Allah ka ba mu wadata, Allah ka ba mu wadata, ka fitar da mu daga yunwa, ƙishirwa, ragga da sauran matsalolin da muke ciki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.